Masu kallon mu, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran Afirka.
Ƙungiyar Lafiya ta Duniya WHO ta ce allurar rigakafin ɓullar annoba ciwon shawara ƙasashen Congo da Angola suna tafiya daidai. A can ƙasar Afirka ta Kudu, masu ayyukan ceto na ci gaba da aikin ceton wasu masu haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba da suka makale a wurin haƙar zinare. Shugaba Ali Bongo ya yi addu'ar samun zaman lafiya a wajen sallar Idi a yayin da ƙasar ke fama da rikicin siyasa biyo bayan zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a watan Agusta. Ƙungiyar ƙara haƙa bil'adama da shahararren ɗan wasan kwaikwayon Hollywood George Clooney da John Prendergast suka kafa ta ce tana da shaidar ribar da wasu shugabannin ƙasar Sudan ta Kudu suke samu albarkacin yaƙin da ake yi. Gwamnatin ƙasar Libya tana ci gaba da ƙoƙarin fafatakar 'yan ƙungiyar IS da suke birnin Sirte da ke kewaye da ruwa da kuma ƙasa a wani yanki mai faɗin kilomita 2.
Masu kallon mu, labaran Afirka kenan, sai Allah ya ƙara haɗa mu.